Assalamu alaikum, to barkanku da warhaka. So wannan bidiyon, kafin na shiga cikin shi, ina so in jawo mutane kunne sosai, jan kunne fa matuƙa mai muhimmanci. Wannan abu ne wadda ya kamata mutum ya nutsu ya kalli wannan bidiyon a cikin tsanaki, in bai ma bai gane ba ya ƙara maimaitawa. Saboda me? Saboda abin da zan yi a cikin wannan bidiyon shine dukiya ce wadda zan nuna wa mutane yadda za a killace ta, ko kuma in ce yadda wato ainihin Satoshi suka ba da daman inda mutum zai je ya ajiye dukiyarsa. Kuma inda mutum zai je ajiye dukiyar nan nashin nan ba wani waje bane illa cikin MetaMask. In kuka bibiye ni wannan bidiyo, insha Allahu za ku fahimci yadda abun yake kuma za ku fahimci yadda ake yi. Don haka mutane su mai da hankali akan wannan bidiyon, su mai da hankali, su mai da hankali, na maimaita sau uku. Yau mun tashi da update na Satoshi sun ba da damar mutum ya yi linking na wallet address wadda za su dinga tura masa Core nashi a ciki. Sannan kuma a bayaninsu, za mu je wurin zan nuna muku, a bayaninsu sun nuna cewa ba su yadda mutum ya ɗauko deposit address na wani exchanger ya zo ya sa musu ba. In mutum ya yi haka, ya yi kuka da kansa in dukiyarsa ta lalace. Inda suka ba da shawari ko kuma inda suke nufi a maganansu shine MetaMask. Mutum ya shiga cikin MetaMask nashi ya yi me? Ya ɗau wallet address nashi na Core na mainnet da muka yi, ya je ya saka musu a wurin, saboda in sun tashi su turo masa coins nashi ta wurin, in yana son zai delegating ne ya delegating, in kuma yana son zai tura zuwa wata exchanger, in ya so zai wato ainihin sai ya samu damar da zai tura zuwa wata exchanger. Amma yanzu sun ce kar mutum ya ya ɗau deposit address na wani exchanger ya je ya sa musu. In mutum ya sa musu, dukiyarsa ta lalace, kar ya kuka da kansu, kar ya kuka da su, ya kuka da kanshi. So daga farko dai abin da mutum zai fara yi shine zai shiga cikin MetaMask nashi. A dama mun riga da mun yi bidiyon yadda mutum zai yi adding na wato mainnet na Core mainnet a cikin wato YouTube namu mai albarka na Web3 Era. Duk wanda bai kalla ba ya je ya duba, zai ga yadda ake wato ainihin adding na yadda ake canja Core testnet zuwa Core mainnet. Mun yi wannan bidiyon kwanan nan, yana nan, wadda bai kalla ba ya je ya kalli yadda ake yi. Gashi nan, wannan Core mainnet namu ne, wannan asalin Core ne wadda su suka bayar da daman da mutum zai zo ya canja daga testnet zuwa asalin mainnet. Da haka wannan mainnet namu ne a nan wurin. Da haka duk wanda bai kalli wannan bidiyon ba ya duba cikin wannan channel namu, akwai bidiyon yana nan yana ajiye. Sannan abu na biyu, passphrase. Mutum kare, su kansu sun ja kunne, kar mutum ya yadda ya zo ya yi linking na MetaMask nashi da wato ainihin Core ya bai tabbatar da wato ainihin passphrase nashi yana nan ajiye ba. Mutum ya tabbatar da passphrase nashi yana nan a ajiye, bai manta ba, kafin mutum ya zo ya yi linking na MetaMask nashi da wato ainihin Core nashi. Kar mutum ya zo ya yi daga baya ya zo yana kuka. Duk abin da ya faru da shi, shi ya jawo kansa. Don haka wanda suka manta da passphrase nasu, akwai video wadda muka yi nan ma a cikin dai wannan channel namu mai albarka na Web3 Era. Akwai video da muka yi na yadda mutum zai dawo da passphrase nashi. Don haka kowa ya je ya search wannan bidiyon ya kalla. Wadda ya manta da passphrase nashi ya je ya dawo da passphrase nashi na MetaMask, ya samu littafi ya rubuta ya ajiye a cikin email nashi, ya masa ajiya mai tsanaki. Sannan abu na biyu kuma muka ce kar mutum ya yadda ya ɗau wallet address na wata exchanger ya je ya saka musu face na wato ainihin shi wannan MetaMask. Sannan kuma a MetaMask mun ce mun yi bidiyon yadda mutum zai cire testnet na Core ya dawo da shi mainnet, wadda ga shi nan a nan wurin kamar yadda kuke gani. So yanzu mutum ya tabbatar da yayi wayancan abubuwan, abinda mutum zai fara yi shine kafin ya shiga cikin Core nashi, zai shigo cikin MetaMask nashi kamar haka, sai ya zo sai ya danna kan wannan wallet address ɗin, zai copy sa na mainnet fa nake magana, ba na testnet ba, na mainnet. Duk wanda bai san yayi ba, kada mutum ya je ya sa musu na testnet, wannan na mainnet. Mutum sai ya yi copy wannan wallet address ɗin nasu, yana copy sai ya sauka, sai ya tafi zuwa cikin wato ainihin Core nashi, Core app nashi. Mutum yana zuwa cikin Core app nashi, abinda zai yi shine zai zo ɗan ɓangaren wannan me ɗin ne. Mutum yana danna ɓangaren wannan me ɗin, pejinsa zai buɗu kamar wannan haka. To abinda mutum zai yi na biyu shine zai danna wannan arrow na nan. Kana danna arrow na nan, zai buɗu maka ya kawo maka peji na biyu a cikin Core kenan, Core app. To abinda mutum zai a nan wurin, still dai zai ƙara danna wannan arrow na gaban sunan wannan Core ɗin, zai ƙara dannawa. Yana dannawa, gashi nan inda suke ba da damar mutum zai linking. Kun ga gashi nan sun saka link withdrawal address. So wannan link withdrawal address ɗin, mutum ya tabbatar da ya shirya tsam kafin ya shige shi. Shirin kuma shine wato ainihin asset.
Bari dai mu shiga wurin mu danna ku gani. Mun danna, mutum yana danna wannan link withdrawal address ɗin nan, gashi nan a nan wurin yana tambayan mutum ya saka wallet address, wannan, sorry, withdraw address nan. Wannan withdraw address ɗin muka ce dama na MetaMask ne, mun riga mun je mun yi copy sa. Wannan asset password ɗin nan shi ma muna da video sa a cikin wannan YouTube namu mai albarka, yadda mutum wato ainihin zai wato ainihin creating wannan wato asset password ɗin nan. Duk wanda ya san bai yi ba, wato ainihin ya duba cikin shirin namu, akwai video mun yi wanda mun ce dama dole in mutum, saboda tsaro, in mutum yana son zai cire wato ainihin coins nashi daga cikin Core, ba za su yadda su amince masa ba har sai ya saka wannan asset password ɗin nan. Mutum sai ya saka shi asset password. Da haka mutane su tabbatar da mutum bai manta da wannan ba. In mutum ya manta kuma, ya koma ya je shi inda muka je muka yi video yadda ake yin abun. A inda ake yin abun, a ƙasa zai ga wurin forget password, ya danna wurin, za su ba shi daman da zai yi creating sabo ya ajiye shi. Wannan yana nan kamar namban sirri ne na wato ainihin tura coins naka zuwa MetaMask. In mutum ba shi da shi, harka ya lalace. In mutum ya manta, harka ya lalace. Don haka a riƙe wannan abubuwa na ce a MetaMask passphrase, kuma mutum ya tabbatar da cewa Core nashi mainnet ne ba testnet ba. A nan kuma na ce mutane su mai da hankali, wannan asset password din mutum ya tabbatar da yana da shi, ya ajiye, bai manta ba. Sannan wannan wurin withdraw address din, mutum ya tabbatar da na MetaMask na mainnet ya je ɗauko, kar ka je ka ɗauko musu na wata exchanger. A nan wurin in kun sauko ƙasa, gashi nan suna magana, suna warning akan mutum ba su yadda mutum ya je ɗauko wani deposit address a cikin wata exchanger ya zo ya sa musu ba. Sun yi warning sau uku. Da haka mutane a mai da hankali. Sannan a nan kuma saman nan, maganan da suka yi, suka ce mutum zai iya canja wannan withdraw address din, zai iya canja shi sau uku. Kun gani, gashi na nan, sau uku. Kar mutum ya zo ya wuce sau uku, mu sau uku, kar mutum ya yi mistake. Don haka mutum ya mai da hankali, ya tabbatar da ya yi copying address mai kyau. Saboda gudun yin mistake. Suka ce sau uku. Daga sau ukun nan kuma fa, to shikenan, mutum ya riga da ya yi exceeding na limit nashi. Da haka mutane a mai da hankali. So abin da za mu yi shine yanzu za mu saka wato ainihin shi wannan withdraw address da muka yi copy nan, kuma sai mu saka asset password namu a nan. So gashi nan mun riga da mun saka wannan namu withdraw address namu, ga kuma asset password namu mun riga da mun saka. So muna sakawa, abin da mutum zai yi shine wannan wurin code ɗin nan mutum zai danna. Mutum yana danna wannan wurin code din, za su nuna masa nan wurin cewa suna tambayan shi shin ya amince wannan shine withdraw address nashi, ka amince. Mutum ya mai da hankali fa. Na faɗa muku, nace muku sau uku ake yin abin nan, don mutane sun je sun ta yi mistake wurin wato ainihin wancan update da aka yi na saka sunan ƙasa ɗin. Mutane sun ta mistake, suna saka ƙasar da ba nasu ba, kuma sun yi warning cewa duk wanda ya sa ƙasar da ba nashi ba, ba maganan canjawa. To wannan ma sun yi warning sau uku ne. In mutum ya zo ya mistake sau uku ya tsallaka fa, to shikenan, yana wannan sai dai ya blaming kansa, ya zargi kansa, ba kuwa ba, dan mun riga da mun nuna mutane yadda ake, kuma su ma sun faɗa. Don haka mutum ya tabbatar da lalle wannan wallet withdraw address din na MetaMask ne, kuma a MetaMask din na mainnet ne, ba na wata exchanger ba. To sai mutum sai ya danna wannan wurin confirm ne. Mutum yana danna wurin confirm, a nan wurin za su ce za su tuno maka namban sirri ta email naka. Kun ga saboda me? Saboda komai nasu suna yin shi a daki daki, kuma suna yin shi a cikin tsaro. Da haka za su tabbatar da lalle kai ne kake bukatan za ka yi wannan linking na wannan abu din. So a nan wurin abin da mutum zai yi shine zai je zai yi wato ainihin sai minimizing, ya sauka daga cikin Core app nashi, sai ya tafi zuwa email nashi wanda ya rijistan Core nashi da shi. Zai je zai ga nambobi da za su turo masa guda shida, namban sirri. Sai ya zo sai ya sa musu wannan namban sirrin a nan. Kana sa namban sirri a nan, sai ka danna confirm. Mutum yana danna confirm, shi kenan, mutum ya yi linking na wato ainihin mainnet nashi, na wato ainihin MetaMask mainnet nashi, ya yi linking nashi zuwa wato ainihin Core. Abin da ya saura kawai sai mu jira zuwa lokacin da za su ba mu daman withdraw. A update nasu suna maganan abin zai kai zuwa May. Process in za su ɗauki process in zai kai zuwa May, ina ga on 15 ne kafin su ba da daman da za a yi withdraw. Amma magana abin da ya shafi ɓangaren delegation da wannan, shi wannan ba zai kai wannan lokacin ba. Sannan kuma sun ja kunne na cewa dalilin da yasa suke son mutane su saka wannan, su yi amfani da MetaMask saboda yin wato ainihin delegation. Kuma in kai delegation, yadda zaka sami reward naka dole sai dai ta MetaMask. Da haka mutane su mai da hankali. Duk wanda ya san bashi na MetaMask, Ya yi downloading MetaMask, ya yi linking nashi da wato ainihin CoApp nashi, sannan ya tabbatar da ya kalli bidiyon yadda ake mai da shi mainnet. Kar ya je ya amfani da testnet. In ya amfani da testnet, ya asaran kayan shi fa. Mutane su mai da hankali a kalli wannan bidiyon a tsanaki. Sannan da Allah ina roƙon mutane da a yi sharing wannan bidiyon ya wato ainihin ya isa wurin yan uwa musulmai da kuma wanda ma ba musulman ba baki ɗaya, al'ummar mu, musamman mutanen mu Najeriya da kuma duk wata ƙasa da take jin Hausa, don amfana da wannan abun, domin a mai da hankali, a mai da hankali. Wannan abu ne da ya shafi ɓangaren dukiya. Ya kamata mutane a kalle shi a tsanaki kuma a nitsu kafin a yi shi. Kar mutum ya yi gaggawa, kar a gaggawa, a nitsu. Ba wai abun tashin hankali ba ne. Kar mutum ya yi gaggawa, a nitsu. Akwai lokaci, mutum ya nitsu ya yi shi a tsanaki saboda gudun mistake. Na faɗi abubuwan matakin da mutane za su bi har zuwa mutum ya zo wannan mataki. Insha Allah, in dai mutum ya bi wannan, to in Allah da ya gama komai nashi successful. Amma a mai da hankali, a mai da hankali. Allah sa mu dace.